Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Kuma barkanmu da wannan lokaci, kuma barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan shiri namu mai suna Mu Gyara Mata, wanda cibiyar Kazimiya Herbal Medicine Center take ɗaukar nauyin kawo muku akai-akai. To kamar yadda kuka sani, sunana Abubakar, ɗaya daga cikin masu kula da wannan shirye-shirye, kuma kamar yadda muka saba mukan kawo muku hanyoyi da za ku yi amfani da su ku magance matsalolinku a gida ba sai kun sha wata wahala ba. Wanda insha Allah a wannan bidiyon za mu taɓo ɓangarorin gyaran jiki ne, ɓangaren gyaran jiki kamar gyaran fuska ko kuma a cire ƙuraje a fuska ko kuma tabo, ko kuma idan ana so fata ta yi kyau, ana so fata ta yi haske tana sheƙi, musamman yanzu da muke lokaci na sanyi, lokaci ne da ake buƙatar fata ta gyaru yadda ya kamata. To shi yasa muka ce bara mu kawo wannan sirrin domin a san wannan sirrin kuma a san yadda za a yi amfani da shi domin a magance matsala a gida ba tare da an sha wata wahala ba. Wannan dalilin ne yasa a wannan karon muka kawo wannan sirrin wanda za a iya amfani da wasu abubuwa guda uku domin a gyara fuska. Idan kina fama da matsaloli a fuskanki ko datti ko kuma ƙuraje sun yi yawa ko kuma tabo ya miki yawa a fuska, to insha Allahu za ki iya amfani da wannan sirrin da za mu faɗa. To insha Allahu a wannan bidiyon za mu yi magana akan wannan hanya ɗin da za a yi amfani da su. Amma kafin mu je gundarin bidiyon, muna roƙo idan wannan shine zuwan ku na farko wannan tasha ɗin, da ku danna mana alamar subscribe, gashi nan a ƙasa da jan rubutu, sannan kuma ku danna mana alamar ƙararrawar sanarwa domin samun sababbin shirye-shiryen mu da zarar mun samu lokaci. To mu je gundarin bidiyon kai tsaye.
Assalamu alaikum. Ina kwana, ina gajiya, ya gida, ya aiki kuma. Masha Allah. Daman ke daman magana zan ma magani, alhamdulillah ya yi abin da ake so. Wallahi sosai. Yanzu sai da ya mata wanki haka za ka gani wani ɗan datti datti haka kamar kitse na zubowa daga mararta. Sannan farin ruwa kuma daman baya zuba, to sai da ƙarshe sai daga baya ya fara zuba kuma, to yanzu ya ɗauke baki ɗaya. Wallahi sosai magani ya yi, Allah saka da alkhairi sosai, mun gode. Sai kuma ka ƙara jin mu.
Insha Allahu kamar yadda muke magana akan wanda suke fama da matsalan ƙuraje ko kuma tabo a fuska, musamman a wannan yanayi na sanyi, akwai abin da ake cewa tattarewar fata, wrinkles da turanci. To shi ma duk in akwai waɗannan matsaloli, to za a iya amfani da wannan haɗi da za mu faɗa, wanda in Allah ya yarda in aka yi amfani da shi za a samu waraka cikin sauƙi ba tare da an sha wata wahala ba. Yadda za a yi shi ne za a samu zuma, sannan sai a samu man zaitun, sai a samu ƙwanduwar ƙwai. Idan aka samu ƙwai, normal ƙwai namu na kaji, sai a fasa shi. In aka fasa shi, wannan farin na ciki ba da shi za a yi amfani ba, wannan ɗan ƙullutun yellow ɗin shi ne ake cewa ƙwanduwar ƙwai. To shi ne za a samu, egg yolk ake ce mar da turanci. To shi ne za a samu, sai a samu man zaitun, sai a samu zuma. Aka samu man zaitun cokali 2, ƙwanduwar ƙwai ɗaya, sai a samu zuma kamar cokali 2, shi ma sai a haɗa su a gauraye su sosai. Aka gauraye su sosai suka gauraya, sai mace ta shafa a fuskarta. Sai ki shafe fuskarki da shi. In kika shafe fuskarki da shi, sai ki bar shi aƙalla in kika haka sai ki shafe fuskanki da shi. Wannan za ki iya yin shi da daddare, sai ki shafe fuskanki ki bari ya ɗan sha iska, sai za ki iya ma kwanciya da shi a fuskanki. In kika kwanciya da shi a fuskanki ya bushe a fuskanki, da safe idan kika tashi sai ki wanke fuskanki. In kika wanke fuskanki sai ki shafa mata wani mai da ake ce masa castor oil, castor oil. Sai a shafa castor oil, castor oil. To wannan man sai a shafe fuska da shi. Za a iya in ma ba a samu ba, ko kuma ki bar shi in yayi kamar minti 40 sai ki wanke fuskarki. To in Allah ya yarda in dai kina yin wannan yau, gobe, jibi, in Allah ya yarda cikin sati ɗaya za ki ga fuskarki ta canja cikin sauƙi ba tare da kin sha wata wahala ba. Ku ci gaba da kasancewa da wannan tasha tamu ta Mu Gyara Mata domin samun sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun samu lokaci. Kada ku manta, idan har wannan bidiyo ya burge ku, muna roƙo da ku danna mana alamar like. Mun gode, mu haɗu a bidiyo na gaba.